Bayan dawowar ɗaliban makaranta da kamar wata guda, ranar Litinin da safe ana assembly, sai kuwa principal ta yi musu albishir da cewa ƙwararren malamin nan Uncle Haisam ya dawo makaranta a matsayin permanent teacher, wato dai malami na dindindin. Ta sa wani malami ya leƙa waje ya shigo da Haisam, saboda a waje yake laɓa kada su gan shi su ƙi tsayawa a yi assembly su ta ife-ife, don haka ya tsaya daga waje. Malam Haisam na shigowa, ɗalibai gaba ɗayansu, yara da manya, suka hau ihu da tafi da murna. Ai kuwa murna a wajen ɗalibai kamar me, musamman Hanna. Wai, yau da za a buɗe zuciyar Hanna a ga irin farin cikin da take ciki, da abin yayi yawa. Da ƙyar dai ɗaliban suka tsagaita da ihu aka ƙarasa assembly, kowace ta tafi ajinta. 'Yan ajin su Rauda kuwa haɗa baki suka yi ƙungiya suka nufi ofishin principal ɗauke da manyan takardu, sun rubuta kamar haka: "We want our former class master Uncle Haisam", wato muna buƙatar tsohon malami mai kula da ajinmu, wato Uncle Haisam. Wasu kuwa sun rubuta "Uncle Haisam back", wato Uncle Haisam ya dawo, wai su zanga-zangar lumana suke. Principal da sauran malamai suka sha dariya, sannan ta ba su amsa cewa za a dawo da Haisam ɗinsu su koma aji. Sannan suka tafi suna murna. Haisam ya dawo ya ci gaba da riƙe ragamar shugabancin ajinsa JSS 1A. Hutu yana zuwa ƙarshe, jarabawa na karatowa. Haisam na ci gaba da yi wa ɗalibai nasiha da su dage da karatu, musamman ma Hanna. Yana ci gaba da nuna mata duk abin da bata gane ba. Ba laifi Hanna tana sake ƙoƙarta fiye da wancan term ɗin. Ta fara gane ayyukan makarantar sosai, tana kuma gane Turanci tana yi kuma. Sannan wannan term ɗin ma kamar wancan sun yi jarabawa sun gama. Sannan malamai sun yi ƙoƙari sun kammala fitar da sakamako. Haisam ya kuma tara 'yan ajinsa ana gobe hutu, ya ba kowace sakamakon jarabawarta. Wannan ma kamar wancan bata sake zani ba, Rauda Shitu Muktar ita ce ta zo ta farko, sai Nusaiba ta biyu, Pamela Martins Benin kuwa ta uku. Hanna ce dai ta samu ci gaba, maimakon ta zo ta 10 da ta zo wancan karan, yanzu sai ta zo ta takwas. Hanna ta yi murna sosai, Haisam har ya fi ta murna ganin ba kuɗin banza yake kashewa ba da kuma ɓata lokacinsa a banza. Kamar wancan hutun, ranar hutu principal ta yi wa ɗalibai assembly hutu. Hutun ma ba shi da yawa sosai, kwana 28 ne kawai za su yi a gida. Amma wannan karan direban gidan su Rauda da ya zo ɗaukar Rauda, sai Haisam ya ce ta tafi, shi ma daga gidansu za a aiko da direba ya zo ya ɗauke shi. Bayan tafiyar Rauda ba daɗewa sai ga dalleliyar motar Haisam ƙirar Jeep da mahaifinsa ya bashi bayan ya gama bautar ƙasa. Muntari sunan direban Haisam, ya zo ya duka ya gaida Haisam, ya nuna masa jakar Hanna, ya ce ya ɗauka ya saka a boot. Bayan ya saka, Hanna ta shiga baya, Haisam na gaba, direba Muntari na tuƙa, suka fita daga makaranta. Haisam na nuna wa Muntari hanya har gidan uwar biyu. Kamar wancan lokacin suka iske uwar biyu ta shirya tsaf ta fito daga gida. Bayan sun gaisa, Haisam ya ce da uwar biyu su ɗauki jakar kayan su shiga da ita cikin gida a ajiye. Kaya kala biyu kawai za a ba Hanna da silifas ɗaya, amma duk sauran a ajiye da littattafanta. Da yake Safiyanu ya ba shi labarin duk yadda aka yi da kuma abin da ya faru. Muntari direba ne ya taya su da shiga da kayan cikin gida. Uwar biyu ta zaɓa ma Hanna kayan da za ta saka, ta cire uniform da canvas, aka ba ta silifas da wani kala ɗaya a leda.